Kamar yadda na faɗa, bayan Malam Audu ya gamu da waɗanda ya gamu da su a Ancau, suka dawo, suka zo, ya zo ya tara jama'a shi, ya gaya masu ga abin da ke faruwa. Waɗannan fa cewa waɗanda za su zo, waɗanda aka ba da wasiyar su za su zo su karantar da su addinin Annabi Isa na zahiri sun iso. Ya aika ma duk wasu Isa wanda ke waɗannan garuruwan su taho, domin abin da ake nema ya samu. Suka taso suka taho. Aka ware mutum biyu, da wani Malam Usman da Malam Ibrahim, aka tura su wurin Dr. Walter Miller. Ya zo ya karantar da su Kiristanci da kusan sati guda. Suka dawo suka tabbatar wa da malamin su Malam Audu cewa fa wannan fa abin da ake nema shi ne. Da haka daga nan sai ya zamanto cewa to yanzu idan ya zamanto cewa su ke tashi su tafi wurin Dr. Walter Miller a Durumin Mai Garki daga Kankangi, za a fahimci wannan zirga-zirgai da ke faruwa. Sarakuna za su yi zargin wani abu. Idan kuma daga can aka tado wani bature ya zo, shi ma za a fahimci wani abu. Da haka sai aka turo musu wani mutum da ake cewa Mr. Yohannes Bala. Yohannes Bala, wanda shi Yohannes Bala dan nan ne ya zama Kirista, daga cikin mutanen wannan yankin ne na kudancin Kaduna, ake ce masa Southern Zaria.
Na kudancin Kaduna. Na'am.
Shi yana daga cikin da suka zama Kiristoci tun farko farko, kuma kaga shi yarensa ɗaya, Bahaushe ne.
Ikon Allah.
Allah ai kaga dole ke wannan rukunin ai suna jin Hausa.
Ƙwarai da gaske.
To ya zama to cewa shi dai ta kai kawo wurin koyar da su Kiristanci. Malam, tsangaya ba ta koma coci.
La haula wala quwwata illa billah.
Da aka yi zamanto cewa kuma dole hankali ya tashi, mutane suka lura kai wannan fa abin da ke faruwa fa akwai wasu abubuwa, tunda yanzu an daina magana kan karatun Qur'ani. In almajiran da ke akwai suna karatun Qur'anin, manyan gardawa ba ruwansu da su, suna can su suna harkar kiristancin su. Wannan ya jawo dole suka bar nan Kankangi, suka koma can Durumin Mai Garke wurin shi Dr.
Walter Miller.
Ai, Dr. shi Walter Miller. Kafin nan, dalilin koma su can saboda Sarkin Zazzau Aliyu Dan Sidi ya ji labari. Da aka sai ya nemi me ya faru. Shi kuma yanzu Dr. Walter Miller zai ba su kariya. Yi yunkurin a kama su ba zai yiwu ba, an fi ƙarfin shi, amma bai sallama ba.
Bai karaya ba.
Bai kare ba. Ya rubuta ma Gwamna Lugard takarda cewa cikin yarjejeniyar da aka yi da su shine ba ruwan waɗannan 'yan mishan ɗin da musulmai, za su rinka ne kiristantar da waɗanda suke arnan daji, waɗanda ake ce ma arna, 'yan kudanci, waɗanda su ba musulmai ba ne ba, amma ba ruwansu da musulmai. Wannan ta jawo aka yi ta tsawon, aka yi ta ja'in ja. To kuma abu ne wanda yake 'yan mishan da 'yan mulkin mallaka dukkaninsu daga tushe a ɗaya suke, wanda suka turo su duk mu'assasa ɗaya ce ta turo su.
Ma'ana kamar yadda Balarabe yake faɗa kenan, wajhani li'umla wahida.
Wace hali ne ma li'umla
Fuska biyu amma manufa ɗaya ce.
Fuska ce, amma Manufa ɗaya ce. Manufa ɗaya ce kawai, tamkar takardar naira ka dubu ce da nan da nan, duk su ne za su haɗu masu ba da naira dubu ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Da haka wannan shi mulkin mallakan ai sai an haɗa da kiristancin da wanda abubuwan, sannan zai tabbatar da manufar da ake zuwa an samu mulki kuma an samar da waɗanda suka koma kiristanci.
Suna so su yaɗa jagorancin su, sannan kuma jagorancin ya dace da manufar abin da suke so.
Jagorancin su kuma jagorancin
Tunda in kana jagorantar mutane amma kuma ra'ayinka ya sha bamban da nasu, ba za a taɓa samun daidaito ba.
ra'ayinka to kaga abin Samun daidaito ba. Da haka dai aka yi ta zaman daga tsakanin Sarkin Kano, Sarkin Zazzau Aliyu Dan Sidi Da shi da Toyota Miller a matsayin shi Lugard, shi a matsayin wai mai shiga tsakani ne.
da Lugard.
Shi a matsayin mai shiga tsakani.
Ikon Allah.
Shi ma Dr. Walter Miller ya kai mai ƙara, shi ma sarkin
Eh, shi ma Sarkin Zazzau ya kai ƙara.
Zazzau ya kai Da ƙarshe dai, tunda abin a tsare yake, dole Sarkin Zazzau dai shi aka danna. Aka danna cewa waɗannan mutanen Aka tankwara shi.
Sai da aka tankwara shi kenan.
Shi ai dama tuntuni, tun kafin yanzu, dama su suna ai dama me kuke kiransu da su? Isawa.
Eh, suna jiran bishara kenan.
Isawa su ne masoya Annabi Isa a cikin musulmai.
Ikon Allah.
Suna jiran dama
Kaga suna ya yi tasiri kenan wajen kuɓutar da su.
Wurin kuɓutar da su. Don haka shi sa ai hatta sunan masana suke cewa sa masu su waɗancan suka ba su su domin idan an zo ɗin wannan mafitar ta samu da ƙarshe.
Eh, kaga wannan yana nuna cewa su Turawa duk abin da suke gudanarwa suna yin shi da tunani da hangen nesa.
Suna yin shi da tunani Kuma sannan inda wani ya ɗora, inda wani ya aje, a nan ake sa wani ya ɗora.
Nan wani zai ɗora. Ba a canja tsari.
A ba a canza, ai tsarin tsare yake a rubuce, iyaka ka kai kawai bi.
Haka ne.
Na faɗi a mukaddima ta farko, a darasinmu na farko, hatta idan ka bibiyi zuwan shi Mungo Park, zaka ga ai wani ya tafi ya zo. Kuma da ya zo inda wancan ya ɗora, inda wancan aka kashe wancan, shi ma kashe shi aka yi. Daga nan shi ma ya ɗora nashi. Shi ma bayan an kashe shi, shi ma wanda ya zo nan ya ɗora nashi. Yana da cikin wannan ci ga abubuwan su yana taimaka musu wurin ɗorewar abubuwa.
Ikon Allah.
To da haka ƙarshe dai in taƙaice magana, aka wai gari dukkanin waɗanda suke da'awar Isawa sun koma addinin Kiristanci.
La haula wala quwwata illa billah.
Sun koma Durumi Mai Garke zuma sun koma wuri guda yanzu. Yanzu kawai yarjejeniyar da aka shine za su bar garuruwan da suke zaune, domin ba zai yi ba a samu Kiristoci a tsakiyar Musulmai.
musulmi.
To amma an riga an samu. Waɗannan ai dukkanin su Hausa Fulani ne, yan tsakiyar musulmai, iyayensu da kakanni da komai.
An saba Asali da komai.
Kuma a jiya jiyan nan ma malamai ne a tsangaya.
Kaga yaƙi.
A jiya jiyan nan suke da tsangayoyin rukuninsu. A yau yau nan sun dawo kuma su ne a cikin coci coci sun koma Kiristoci.
An ci mu da yaƙi kenan.
An ci mu, ana ganin a wannan ɓangaren an ci mu da yaƙi. Wannan shine Manufarsu za a ce ta biya, amma ba su ci mu
Ko mu ce manufarsu ta biya. Na ba su ci mu da yaƙi ba gaskiya ne, tunda ba a sallama ba.
Ba a sallama ba, al'umma ba ta yi da wasa ba. Kuma dama waɗannan dama ai nasu ne.
Haka ne.
Tunda amma tuntun nasu ne, su suke jira.
Eh, amma dai sun sun ɓadda kama.
Amma dai kawai sun yi abin Sun ɓadda kama ne, sun shige cikin al'umma domin gudun abin da zai iya faruwa idan suka yi da'awar Kiristanci a daidai wancan lokacin da suka fara ɓulla. Kaga muka ɗauko za mu ga tun daga 1830 wani abu har zuwa 1930, wannan abin da ya faru a 1913 ya faru. Alif dubu ɗaya 13.
1930. Ok, 1913.
Satin da 13.
Da 13.
Ya faru. Suka koma, he gashi an samu a karan farko Hausawa, Hausa Fulani da suka yi da tsangaya a jiya suke koyar da mutane Alkur'ani. A yau tashin farko yau an koma, sun koma Kiristoci gaba ɗaya.
Kaga sun tabbatar da manufar faɗin Allah Madaukakin Sarki, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur.
Haka yake.
Ma'ana sun yi amfani da mutanenmu, sun yi yaƙin bayan fage.
Sun yi amfani da mutanenmu, Sun yi yaƙin bayan fage. Wannan ma kuma shine tsarin nasu. Sai ga shi yanzu kaga an samar da wannan. Da haka waɗannan su ne ɗan Alƙur'ani na farko da aka samu a tarihin Najeriya. Amma da sunan Isawa.
Ga yadda suka fara.
Duk a bincike zaka yi, zaka bincike su ne ana ce musu Isawa. Kamar da shi wancan littafin Conflicting Christologies, Jesus, Isawa and the Christian Muslim Relation in Nigeria. Haka shi ma wancan na da Tamila reflection ɗin nan, shi ma abin da ya kawo kenan.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.